Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Lallai tabbas za su ɗauki nauyin zunubansu, sannan kuma za su ɗauki nauyin zunuban wasunsu, sannan kuma za a tambaye su akan abin da suka kasance suna ƙirƙira. Wannan aya tana hasko mana wani irin yanayi da zai kasance a ranar gobe kiyama game da mutanen da suka kasance suna ƙirƙira na abin da yake na saɓon Allah Maɗaukakin Sarki, ko suna zamantowa makamashi wurin saɓon Allah, ko suna zamantowa waɗanda suka iza mutane gurin kauce mawa hanyar Allah Maɗaukakin Sarki. Ki yi ƙoƙari ko da shaiɗan ya yi tasiri a kanki, kin aikata ba daidai ba, ya tsaya a iyakanki, kar ki zamo dalilin da wasu za su kwaikwaya daga gare ki su saɓa mawa Allah Maɗaukakin Sarki, domin a cikin hakan akwai haɗari babba. Za ki ɗauki nauyin laifinki kuma za ki ɗauki nauyin laifin waɗansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.